Ni sai na yi karantarwa. Ko tana da tsauri. Wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, a gonaki na bana na masara. Kai, na Murtala ne? Murtala Jingir ya zo? Zo nan, zo, zo, zo ka hau.
Akwai gonar da malam ya samu buhu 93 ta masara.
Ta masara. Noma na ba ta lashe-lashe ba.
Akwai wanda ya samu buhu 86 ta masara. Amma shi
Ga consultant ɗina, zo, zo. Tsaya nan. Za a haɗa wannan da zage-zagen gwamnati. Yaran da muka tafi da su da ni, wa aka kulle, wa aka karya, wa aka yi wa targaɗe? To ku malaman lashe-lashe da kuka tura yara kuka je su yi zanga-zanga aka kulle su, kuka gudu. Me yasa ba ku karɓo su ba? Allah ka keɓo bayi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
Ya noma, ya ce daga shinkafa zuwa masara ya noma buhu 700. Duk lissafin da kai fa duka buhu 470 da ko da aka lissafa. Wannan fi na da shugaba ya noma sama da buhu 700. Ba magana shugaba muke magana ba. Shugaba ka zai taura ba ga iko Allah, ya kawai da za ka fara. Gonakin da shugaba ke noma shinkafa, kamfanin tashin shinkafa yake da shi. Sai da ya kamfanin da za a rinka tashi shinkafa. Shugaba, ƙarya nake? Sai ka yi lancin sau bakwai, ka karɓa kuɗin jama'a, amma kai ba ɗan lashe-lashe ba ne, sai mu da yan lashe-lashe. Ai kai ba yan lashe-lashe ba, ɗan ciye-ciye mai gurgure-gurgure ne. Allah ba ke cewa da wakilin za ka yi taron farko. Yau kai kana ƙoƙarin ba har ka samu hujjar shi. Shekara 7 mun gina wannan masallaci, mun yi lanci. Wancan lanci da wa kai? An yi lanci ya kusa 10. Oh, jiya ba yi. Oh, shi duk ba da kuɗi yake yi ba. Wai saboda mun yi magana shugaba yana da kamfanoni da sana'o'i, wai shi da aka buzata ake ƙirga mana gonakin da ake nomawa. Gona ta kaza kaza kaza, buhu 96. Zo yi musu bayani, buhu nawa aka noma.
Za ka zo ka ce to tun da haka ne ma ka shiga ƙungiyar tasu, to nan ma aiki ya same ka, saboda in ka shiga ɓangaren Jos, 'yan Kaduna su kafirta ka. In ka shiga Kaduna kuma, 'yan ɓangaren Kaduna su kuma 'yan Jos su kafirta ka. In kuma ka ce kai ba ruwanka ma, ba za ka shiga kowace ƙungiya ba, to sunan ka ɗan gargajiya. Da haka baka tsira ba, sunan ka ɗan gargajiya. Eh, da za ka zo kuma ka ce kai tun da musuluncin da ma duk kun kawo rikici, bari in koma Kirista, to sai a ɗauko wancan hadisin a ce to a yaƙi duk wanda bai musulunta ba. Umirtu an uqatilan nasa, kuma sai a ce lokacin yaƙar ka za a yi. Saboda haka zaman lafiyar mu a ƙasar nan, wallahi mu yi wa masu ƙarya suna da ta, kuma ka rubuta ka aje. Yau da ya kaga muna 12 ga watan 8 shekara 2025 ko, to ka rubuta daga wannan ranar. Kar kai tsammanin abun da muka taka ya wuce littattafai. Kayan littattafan nan da ka gani gaban mu ko ina da ko ina su ne kawai. Sadda suke can suna yawon maula, to mu muna nan muna karatu. Saboda haka yanzu da hujja kawai, da mun ɗauko hujja muka kawo wannan, wallahi al'azimi ba abun da ya rage sai dai in su yi zagi.
Gaskiya ne, iyaka kenan.
Kuma bai kamata ku yi hushi ba, tunda kuma ana zaune lafiya. Kuka zo kuka tadda 'yan ɗariƙa, kuka ci gaba da cewa kafirai ne, suna sallah, suna azumi, suna zakka. Kuka zo kuka ce ba a cin yankansu, ba kuma a bin su sallah, ba a auren 'ya'yansu. To mu da muka yi maku ma cikin mutunci, ba mu kafirta ku ba, ba mu ce ba a cin yankanku ba. Mu abin da muka ce kawai mu yi maku ritaya, ku koma gefe, ko ku bi Qur'ani ko kuma ku yi haƙuri a yi maku ritaya kawai. Muka ga ba kafirta a ciki. Saboda haka wannan kawai shine magana.